Borin ƙasa mai nauyi, wani uba sai ya kafa ɗakin bori, yaro ya leƙa ya mace, in ya yi sa'a ya makance. Waye ya jinjina bai yada ba? Waye jinjina bai yada ba? Wani uba ba. To da godiya mai dama, ana ƙara arziki da wadata. Yanzu in ya ce a jirgi za a koma, Allah ya sa ya ce ya baka tiket ɗin jirgi ya koma a jirgi. Ubangiji Allah ya sa ka ce ka ba ya tiket ɗin jirgi ya wuce a jirgi kawai. Ya uba, wannan ya a amake mil 12 ya bayar ya ƙara bayarwa ta. Ya uba, yau ga ɗanka a gabanka, ga sarkin ga ɗan sarkin kuma. To da godiya mai dama, ana ƙara arziki da wadata mai gida. Ta, ha? Sai, ta, ha? Ta. A shakka a manta da ita, a fita daga shafin ungwalalan na. Wannan bai, kana so a waƙa ungwalolo? Ungwalolo, ban samun waƙar ne kaɗai za a sa yanzu ne ma iya ne ma ne a ta ce ko ma jefa da Allah an daina yayin ki. To ungwalolo to za a yi a matan nan? Dan Allah ya sa mata ₦1,000 wacce ake so ta waƙa ungwalalan nan. Tun da waƙar ba ta da masoya, a zaɓo mana wacce za ta bada ma'ana, a sa mata ₦1,000 ta tayi ita ungwalolo. Na? Ya yi ko? Wace ce ake da buƙatar ta hau ungwalolo akan ₦1,000? Na? Ɓareriya kuma. Ga ta can a baya, in dai ɓareriya ne. Ba da baki za ka dinga faɗa ba, ₦1,000 fa na ce kawai a sa wata a matan nan ta tayi a ungwalalan nan. Wace ce? In ɗaga ma ita? Ka zo dai ka ɗaga ta. Wace ce? To yana ne tana 500, da Allah cika mata 500 ɗin nan ta hau ɗan nan, tunda ita kaɗai ce take da masoyan da za a iya ɗora ta.